Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allah, mun gode maka a bisa ni'imominka da kai mana masu tarin yawa. Daga ciki akwai ni'imar kai mu wannan lokaci mai albarka a cikin wannan wata mai albarka, cikin waɗannan darare masu tarin albarka. Kuma Allah, ka sanya mu a cikin bayinka da suke yin wani abu da kake so a yi, shine taruwa domin karanta Alƙur'ani da kuma bincike a cikin ma'anonin ayoyinsa domin haɗa alaƙar zukatan mutane da littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine aikin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, koyar da tarbiyya da koyar da Alƙur'ani. Al-Imam Al-Hakim ya rawaito cikin Al-Mustadrak da kuma Al-Imam Ibn Majah da isnadi sahihi daga wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi sallam, ana kiransa Abdullahi, yake cewa: "Ishna burhatan min az-zaman wa nahnu fityanun hazawira, wa inna ahadana la yu'ta al-iman qabla al-Qur'an, thumma yanzilu al-Qur'ana fanata'allamuhu fanazdadu imana." Yace mun rayu tsawon lokaci, a lokacin muna matasa 'yan bana bakwai, sai kaga kowane ɗaya daga cikin mu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ana hore masa tarbiyya, sannan kafin ma saukar Alƙur'ani, sai kuma Alƙur'ani ya sauka, sai mu koyi abin da yake cikinsa, sai mu ƙara imani. Haka Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ta yi har zuwa lokacin da Allah ya ɗau rayuwarsa. To idan ɗan adam Allah ya taimake shi ya zama a cikin jarabawarsa akwai zama ya saurari Alƙur'ani, ya koya, ya ji me Allah ya ce, ya aiki da shi, to hakika Allah ya masa kyakkyawar jarabawa da ya kamata ya gode wa Allah. Domin tashin hankali da musiba ga mutum shine Allah ya ajiye shi a gurin da ba waɗanda za su riƙe hannunsa su ɗora shi akan tafarki. Al-Imam al-Hafiz Abdurrahman Abul Faraj Ibn al-Jawzi alaihi rahmatullah a cikin Saidul Khatir yake cewa ban amfana ba a rayuwata da wani malami irin yadda na amfana da wasu malamai guda biyu. Na ɗaya shine Abul Barakat Abdul Wahhab ibn al-Mubarak al-Anmati. Na biyu kuma shine Abu Mansur Mawhub Ahmad al-Jawani. Guda biyu, Barakat ya rasu hijira da shekara 538, Aljawaliqi ya rasu 540. To abinda zai baka mamaki da al'ajabi a cikin wannan izinar da Ibn kawo a cikin malaman nasa shine ya yi karatu a wajen su tun yana ƙarami, Allah ya sare masa su. Yana ba da labarin Abul Barakat, ya ce da ka kalle shi za ka ga a irin samtin, a irin tsarin malaman da muke jin labarinsu a littafi, to da ka kalle shi sai ga irin wa'annan malaman ne. Wa kana ala samti mashayikhina allazina sami'na anhum fi naqal. Yace mutum ne mai yawan tunani, mai tarin ilimi da yawa, sannan kuma mai yawan tsoron Allah. Yace tun ina ƙarami, wa kuntu lam adhuq ba'du ta'am al-ilm, a lokacin da na je wurinsa karatu ko aka kai ni wurinsa, yace a lokacin ma ban san me karatu ba. Kawai abin da nake riƙewa, da ya fara karatu sai ya fashe da kuka. To sai nake cewa a raina, ma kana yabki illa li amrin azim. Sai ce fa kana yabni qawa'id al-adabi fi qalbi. Ashe mutumin nan gini yake min tun ina yaro na foundation na imani a cikin zuciyata. To mahallin shahid anan shine Idan ya zama tun farkon rayuwarka a sanda kake da lokaci, Allah sai ya yassare maka malami cikin Ahlus sunna wanda zai dinga koya maka zancen Allah da zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi Allah ya taimake ka da abin da in dai mutum ba irinsa aka yi masa ba, to ba a yi masa taimako irin naka ba. To shi yasa idan Allah ya taimake ka ya baka malamin da zai buɗe Alƙur'ani, ya yi ƙoƙarin ya ɗauko wata ayar, ya ce wannan ayar irin waccan ayar ce, kuma ga abin da suke nufi saboda hadisi kaza, ga yadda ya kamata a yi aiki da ayar, to Allah subhanahu ta'ala ya taimake ka da taimakon da ba wanda ya yi wa sai kai, sai kuma wanda ya masa irin naka. Musamman a yanzu da Ƙur'ani yake ja baya, ana yawan haddace shi, amma kuma sanin ma'anarsa take ƙara, mutane suke ƙara ƙauracewa sanin ma'anarsa. Wanda kuma wannan dama ishara zuwa ga haka ta zo daga bakin Mu'azu ɗan Jabal mawqufan alaihi wa lahu hukumar raf, kamar yadda Imam Darimi ya rawaito a cikin Sunan bi isnadin sahih zuwa ga Mu'azu ɗan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa sayabla alqur'anu fi suduri aqwamin fayatahafatu kama yatahafatu ath-thawb. Qur'ani zai tsufa a cikin zukatan wasu mutane, sai ya tsatsage kamar yadda tufafi in suka ji jiki suke tsatsagewa. Yaqra'unahu la yajiduna lahu shahwatan wala ladha. Za su dinga karanta Alqur'ani amma ba zai dinga musu daɗi ba, saboda ba san me ake cewa ba. Yalbasuna juludad da'ni ala qulubi dhi'ab. Sai kaga suna sanya wa kura fata akuya. Ga su suna da awar Qur'ani, suna da awar su ahlul Qur'an ne, amma ba a ba su fassara Qur'ani yadda ya kamata. Ba su san ma ina ayoyin suka dosa ba, ba a nutso a ciki a fito musu da hukunce-hukunce da hikimomin ciki. A'maluhum kulluha tama', gaba ɗaya sai kaga ayyukansu kwaɗayi ne kawai. La yukhalituha khawf, ba tsoron Allah a ciki. Irin waɗannan mutanen ne zaka kawo musu gaskiya so 100, wallahi ba za su karɓa ba. Ra'ayinsu shi yake burge su. In qassaru qalu sanablugh, idan suka taƙaita ba su yi daidai ba, kaga sallar su ba irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kaga tasarrufat ɗinsu ba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'amalarsu da mutane ba irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai ba matsala, in Allah ya da muna ƙoƙari, ai mu kaza, ai mu kaza. Wa in asa'u qalu sayughfaru lana inna la nushriku billah. In kuma suka tafka aika aika, in kai musu magana ya ce ai dai ba shirka muka yi ba. To kaga kenan dole ɗan adam yana buƙatar malami wanda zai dinga nutso a cikin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana nuna masa, yana masa fito, yana tafiya tare da shi, yana masa cewa ta nan ake bi, sai abu ta nan. In za a wajen ikhlasi ga inda za a bi, in za a duniyar mutaba'a ga inda za a bi, in za a duniyar muraqaba ga inda za a bi, idan za a bi duniyar ikhbati ga inda za a bi, idan za a bi duniyar tsantsan sallah yadda ya kamata ga inda za a bi. Qur'ani da sunna su kaɗai suke wa mutum wannan. To dole ka gode wa Allah akan irin wannan rahamar da ya maka da ni'imar baka malaman da za su ɗora ka akan wannan tafarkin. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Mu'adh ibn Jabal, a cikin hadisin Muawiyata ibn Abi Sufyan, wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo Allah yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wanda duk Allah ya so shi da alkhairi, to sai Allah subhanahu wataala ya fahimtar da shi addini. Shi kuma addini shine Qur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullul ulumi siwa al-Qur'ani mashghalatun illa al-haditha wa ilm al-fiqh fi ad-din. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwahu wasawisu ash-shayatin. Duk abin da ba za a haɗa ka da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to magana ce ta wofi. Gwanda ma ka je ka huta, ka yi wani abin da zai amfanar da kai a duniyarka. Kowane ilimi sai dai ya zama ko Ƙur'ani ko sunna Annabi sama ko abin da yake da alaƙa da su, amma in ba haka ba to ba shi da amfani. To nasiha ta gare mu ƴan uwa, abu na farko, kyautata niyya. Kyautata niyya domin Allah subhanahu wataala ya karɓi aikinmu.
Saboda Allah ba zai karɓi aikinka ba idan niyyarka ta ɓaci. Sannan abu na biyu, istiqama, ƙoƙarin dagewa akan wannan hanyar ta neman ilimi a kowane lokaci, musamman kuma yanzu da muke da dama a watan Alƙur'ani, mu yi ƙoƙari mu nuna bajinta wajen sanya niyyar cewa yadda muka fara ba za mu daina ba. Al'imam Abu Ali Fudail ibn Iyad, Allah ji kansa da rahama, yake cewa daga cikin alamomin da za su nuna cewa ɗan adam yana kan istiƙama shine na ɗaya, ya zanto ba wani abu da zai yi sai don Allah, ba don wane ya ga na zo ba, ba don wane ya ga ban zo ba, kawai don Allah kake yi. Abu na biyu kuma, ka ga aikin da kake yi kai a wajenka ba wani aiki ne na kayan gabas ba. Adamu ru'yati al-amal fil amal, ka ji kawai yi kake yi saboda Allah. Ka ɗauka ma cewa na zo jiya, na zo shekaran jiya, bara da ni aka yi, bana ma da ni aka yi. Ka ɗauka cewa ba wani abu kai na ka birge ba, abu ne da ya zame maka tilas. Sannan na uku kuma, lil fa'ida, ya ce kada ka ga bambanci tsakanin wanda ya yabe ka da wanda ya kushe ka. Ka ji kawai rayuwarka kai kake yi, Allah ne a gabanka, ba wani abu da kake sawa a gaba da ya wuce wannan. To ya zama akwai istiqama. Sannan sai abu na uku shine ya zama muna da manufa. Da yawa mutane jin karatu suke zuwa yi, ba yin karatu. Wani ma gashi fa malam zai zo ya ka duba ka gani, ya ce maka Bagawi ya ce, Qasimi ya ce, Ibn Juzai ya ce, Shanqiti ya ce, Ibn Kathir ya ce, Qurtubi ya ce, Tabari ya ce, Suyuti ya ce, Mawardi ya ce, Ibn al-Jauzi ya ce, Ibn Ashur ya ce, Ibn Abi Hatim ya ce, Muqatil ya ce. Ko da bai ce maka ya ce ba, shi ya gani din sai da ya yadda ya ce sannan ya gaya maka. Amma wani sai ka ji ya ce ai mun je wurin wa'azi. Shi ɗaukarsa kowane karatu kawai sunansa wa'azi. To ka ƙaddara cewa karatu ka zo yi, ba wai ka zo jin karatu ba ne. In ka ce jin karatu ka zo yi, to wata ma da waya a hannunka, sai an zo daidai wani waje da zuciyarka take so, shine zaka kasa kunne ka ji. Yaushe za a mayar da martani ga wasu da suka yi ba daidai ba? To kai ba yin ba daidai din ne ya ɓata maka rai ba, a'a, kawai kai dai kana jin daɗi kaga an su kwani wani, to sai hankalinka ya kwanta. Shi malam ya kyautata niyyarsa, ya yi saboda Allah, kai kuma ka zo ne kawai don ka ƙosar da sha'awarka ta jin an yi raddi. To kai ke da laifi, shi malam ba ruwansa. Kuma dama ba don irinka aka yi raddin ba, don ba a yin tuwo don miyar bayan ludayi, ko ba haka ba ne? Wataƙila an yi ne saboda addini da waɗanda ake tunanin cewa shubuhar za ta iya cutar da su. Kai wataƙila tuni dama kana cikinta, kai ma da yana da kyau a ce an maka raddin. To ya zama kana zuwa saboda da manufa. Na zo ne don in koyi komai a abin da malam yake faɗa, sai iya abin da ya huce sani na, shi kuma ahtasib, zan nemi ladana a wajen Allah, kuma na san Allah ba zai haramta min ladan ba. Kuma wataƙila zuciyarka za ta riƙe abin a hankali a hankali, sanda mas'ala irin wannan ta zo sai abin ya warware maka, sai ka ji ka fahimta. Sannan abu na huɗu, na biyar shine kulawa da abin da kake koya, ta hanyar inda hali ka dinga zuwa da abin rubutu, kana iyakance wasu abubuwa da malam ya faɗa, ko da ba gaba ɗaya ba. Ran da duk ka ji ya faɗi wani hadisi da baka taɓa jinsa ba, to ka sa daga ranar wannan hadisin ya zama cikin jarin hadisan da ka sani, aƙalla ko da ma'anarsa ce ka rubuta. Ran da ya faɗi wata ƙa'ida ta ilimi da baka taɓa jinta ba, ka iyakance ta, ta yadda idan aka gama zuwa karatun zaka iya ƙirga ka samu ƙa'idoji guda kaza. A ran da aka faɗi sunan wani malami aka ɗan yi bayaninsa da tarjamarsa, ka rubuta, inda hali ka je ka ƙara bincike a kansa. In ma baka ƙara bincike a kansa ba dai, yana cikin malaman da ka sani, kuma yana cikin abubuwan da kake iya kiyayewa cewa ka koya. Idan baka yin haka, to zai zama zuwanka da rashin zuwanka babu bambanci. Wani lokacin idan ka ji malam ɗin ya faɗa, la'alla ko ya faɗa ne cikin sauri, sake komawa cikin wato kaset ɗin ko a Facebook karatun da aka ɗauka aka yi rikodin, ka sake tariyowa ka ji. Riƙe abu a irin wannan yanayin Ya fi taimakawa mutum fiye da komai. Ina tuna wani misali da kullum bana mantawa da shi. Wata rana muna wajen Malam Ja'afar, Allah ya yafe masa, Allah ya sa shi aljanna. Muna irin karatun nan da ake yi, karatu idafi. To sai Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo sai ya zo. Lokacin yana ɗalibi a jami'a. Ina tunawa yana masters ko yana PhD, tsakanin ɗaya biyu. To za su tafi, za su je unguwa da Malam Ja'far. Yana ta jira, sai Malam Ja'far ya ce ai yayi alƙawari akwai wasu ɗalibai da zai yi karatu da su da yamma sai ya gama. To haka dai ya matsa masa izo i zauna, ana karatun yana ta Allah Allah su tafi. Don har muna ganin suna ɗan wasa junansu haka, yana na ce maka da Allah ka hanzarta ka zo mu tafi. Malam Jafar ya ƙyale shi, sai da ya gama sai ya ce to kai ma sai ka ce wani abu. Ka taɓa ganin karatun ko? Duk da hawadis ɗin sun maimaitu da yawa. To ni ban san Dr. Muhammad Sani ba sai a ranas. Ban san shi ba kwata-kwata, ina dai jin ana faɗar sunansa. To lokacin ban san shi ba ne. To da ya zo sai ya ga da yawa wasu ɗaliban sun zo sun tankwashe ƙafa ba littafi. Sai ya ce to wannan me kenan haka za ku zo ba littafi, ai ba daidai ba ne. Kawai sai Allah ya ba haska masa ya ɗauki topic ɗin littafi. To ni a lokacin bana cikin ɗalibai na gaba-gaba, don bana jin ko malam zai iya bayani a kaina, Malam Jafar ɗin. Ina can cikin na baya-baya masu ƙarancin shekaru, kuma waɗanda karansu ba bai kai tsaiko ba a cikin almajiran. Saboda haka kuma an fi ni fahimta da yawa. Amma wani abu nake gode wa Allah, na san da yawa daga cikin waɗanda suka halarci makarantar nan, amma uqsim billah zai wahala in akwai wanda ya fi ni riƙe wannan ƙadiyar zuwa yanzu. Abin da ya faru kuma shine malam yana tashi sai ya kawo mana ƙissoshi guda biyu. Ƙissar farko ta Abul Hasan Alfali, ya yi quoting ɗin Wafayatul A'yan fi Anba'i Abna'iz Zaman na Ibn Khallikan. Ya ɗauko ƙissar da kai kawo ta a cikin Wafayatul A'yan, ya karanta da baitukan da shi Abul Hasan Alfali ɗin ya rubuta a cikin Jamharatul Lugha ta Ibn Durayd. Sannan ya kawo ƙissar wani malamin Alhafiz Ibn Hajar, shi ma ya kawo wasu baituka. Sai na ce to ai ni irin wannan karatun nake so. Gashi a lokacin talauci ba kuɗi. Haka na yi ta tarin kuɗi, na yi ta tarin kuɗi, sai da na ɗau lokaci na tara kuɗin da na je wajen Malam Ali mai kaset. Na gaya masa ranar da Dr. Sani ya zo, ya lalubo min kaset ɗin, ya yi min recording. Da ya min recording na koma na je na buɗe kaset ɗin. Ban san so nawa na saurari kaset ɗin don ƙadiyar ta zauna min a cikin rai ba. Tun da ta zauna min a sanadiyar haka da na samu dama sai da na kusan karanta Wafayatul A'yan, saboda wannan bayanin da shi dakta ya tun ina karantawa bana ganewa har Allah ya buɗa min yasa na fara ganewa. Na Ibn Khallikan kuma ban mallake shi ba sai da na kusan karance shi. Da yawa na karanta, ban karance shi ba, amma na karanta abubuwa da yawa a cikinsa. To daga nan duk sanda na gama da almajirai ina ba su shawara, kaset ɗin da ake ɗauka ɗin nan ba wai ana karatu ne don ka ji daɗi kawai ba. Duk sanda malam ya faɗi wata ma'aluma muhimma jiddan, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye ta. Sai abu na ƙarshe da zan taƙaita a kansa, a wannan ya shafe mu, mu da muke sauraro a yanzu kai tsaye, kuma ya shafi al'umma gaba ɗaya. Wannan addinin hidimta masa wajibi ne a wuyanmu baki ɗaya. Shi malami tilas ne ya koyar fa, in kuma bai koyar ba yayi laifi a wajen Allah. Wa idh akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas wala taktumunahu. Allah ya ɗau alkawari da waɗanda ya bawa ilimi, ya bawa littafi, akan tilas su fito su yi bayanin wannan littafin ga mutane. Da haka malam zai karantar da safe, ya karantar da rana, ya karantar da daddare, duk hanyar da zai bi ya isar da saƙo wajibi ne a gare shi. To mu kuma al'umma wajibi ne mu yi tarayya da malami wajen ganin cewa saƙon nan an isar da shi daidai. To wajibi na farko shine duk wata hanya ta ƙarfafa gwiwa da taimako da agaji, idan muka gaza bayarwa ga baki ɗayanmu za mu yi laifi a wajen Allah.
Dole sai an samu ƙadari gwargwado na mutanen da za su iya sauke mafi girman nauyin da yake kan al'umma. Malamai suna fama da damuwa iri daban-daban, musamman malaman sunna. Malamin sunna zai yi wahala ya tashi ya koka maka akan matsalarsa ta rayuwa. Zai wahala. Su ma mutane ne kamar ragowar mutane, suna da matsalolinsu na rayuwa, personal problems ɗinsu, abin da ya shafi iyalansu, abin da ya shafi gudanar da al'amuran rayuwarsu, wasu ma da iyayensu, da nauyin iyayensu, da nauyin 'yan uwansu, da kuma wato nauyin maƙwabta da al'umma, wanda duk lokacin da Allah ya ƙaddara aka ga cewa kai kana iya motsi a cikin al'ummar nan tamu, to mutane ba za su yi maka uzuri ba, ana sa ran kai ma ka sa wani ya motsa. To duniyar karantarwa a yanzu tana ƙunshe da ƙalubale na kayan karatu. Kwanaki wani abin tausayi a wannan majalisin da ake yi nan, shi malam ɗin na ga farko-farkon da na san malam, na ga yana bayanin wani bawan Allah da ya aiko da kuɗi aka siyo littattafai, aka kawo littattafan. Wallahi da na ga littattafan sai da na kusa ƙwalla. Littattafan da ya kamata a ce sama da shekara 20 duk yana da su, amma sai yanzu ne in arrears. Kuma dukkan su waɗannan taba'at ɗin littattafan ba su ya kamata a siya ba, sai in baka da hali ne shine zaka sai irin wannan taba'ar. Akwai taba'at muhaqqaqa munaqqaha, amma da yawa daga cikin malamai wasu ba za su iya siya ba, sai dai su sai taba'at ɗin radi'a. To radi'a amma wani lokacin malaman wallahi ba sa iyawa. Malami ne wai zai je koyar da sifatu salatin nabi, amma sai ya zo wurinka, do Allah ka taimaka masa da aran asalin dan ya dinga ya zama kamar wani banki ne da zai dinga zuwa yana kwaso ma'lumat. Su mutanen da ya sa wa littafin ba za a iya samun wani ya waƙafi ya siyo littafin ya bashi ba, fi sabilillah ba zai iya ba. To akwai ƙalubale na kayan karatu, kuma ba wani malami da ya halatta ya miƙe ƙafa ya ci gaba da koyarwa ba shi da kayan karatu. Kuma rashin kayan karatun, idan ya yi laifi, to al'ummar da yake rayuwa a cikinsu sun fi shi laifi. Muna da ƙarancin public libraries. To idan ma muna da public libraries, malamai suna da haƙƙin da ya kamata a dinga sauƙaƙe musu ko a cikin dukiyar Ubangiji ne. Ana taimaka musu da littattafai na karatu. Idan rowarka ta kai rowar da baka amince da malamin da zaka iya bashi kuɗi ya je ya siyo ba, ka siyo littafin ka kawo masa. In zaka tafi Saudiya, ka tambaye shi ko littafi ɗaya ne ka taho masa da shi. Wataƙila a sanadiyar wannan littafin da ka siyo, kai kuma Allah ya sa ran alƙiyama ka karɓi littafin ka da hannun dama. Kaga maganar littafi kenan, shine jarin almajiri. Abu na biyu, kayayyakin gudanar da irin waɗannan karatuttuka. Na faɗa na ce malami mas'uliya tara ce a kansa ala aqalli taqdir. Ilmantarwa shine kamar irin wannan su tafsirin, so a saka littafi a dinga karantarwa. Wa'azi wanda ake yi ranar Juma'a a mimbari, da wanda ake gayyatar mutane su je, da su seminar da su conference. Ka san ilmantarwa daban, wa'azantarwa daban. To malamai suna yin wa'azi. Sannan abu na uku, malamai suna yin aikin hizba. Yanzu da an yi wata cimurmura ko ɓarna, su za a zo a gaya wa malam, ka ga wani wata baɗala kuwa a WhatsApp ko a Facebook ko a kaza. So ake shi kuma ya bi dare, ya yi bincike, ya yi aiki irin aikin ɗan hizba, 'yan hay'atul amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Sannan counseling. Kana nan kana karatu, wani ba karatun ne a gabansa ba, wata harka yake so ya yi, sai yake so ka gama izo i tuntuɓe ka, kai masa bayani, ka ba shi shawara. Aure zai yi, kai zai zo ya tambaya, wallahi malam, me shawara ka, ya kake gani? Wani ma kasuwanci ne, sai ya zo ta wajen ka, kai zaka ba shi shawara. Sannan mediation, shiga tsakani. Yanzu nan zaka ga ɗaliban ilimi su ɗin da suke zuwa karatu wajen ka, ko wani ma shi yake zuwa karatu, ɗansa yana can yana wata harkar, ya ce, malam, mun ga an buɗe portal na custom, da Allah malam, ko akwai wani wanda ka sani? Ma'ana ka taimaka musu, kai musu hanya. Allah kai ma baka samu aikin ba, ballantana kuma kai wani hanya. Nawa kenan?
Biyar ko? Sannan kuma sai abin da ya shafi consultation na ƙwaƙwalwa, psychotherapy. Malami in mutum wasuwasi ya dame shi ma, wajen malam zai zo. Idan yana mafarke mafarke ne, wajen malam zai zo. In mace ce ta rasa aure, a ce junnul ashik ne, sai a zo wurin malam. In wata aljanu sun buge ta, sai a zo gurin malam, wanda shi ma aiki ne mai zaman kansa. Sannan alƙalanci, kaga na bakwai kenan ko? Zai wahala malami ya wata ɗaya bai raba husuma tsakanin wasu da wasu ba. Yadda kaga alƙalai suna yi, za a zo a kawo masa ƙara, wata ma ya daɗe da kes bai iya warwarewa. Na takwas, media, harkar media. Malami ɗan media ne. Malami yanzu ya zama ɗan jarida. To ka je ka tambaya, a bakka da iya kayan da za a ɗau hotonka da shi yau, ku bibiyi malaman nan ku gani, a kwana 10 kaga kaya kala nawa ya sa, hula kala nawa ya sa. Tsayuwar kama da kake ita kanta ƙirga ta ake yi. Kana yi ga waya kana dubawa abin yayi sautin, in sauti bai ba, kai da ɗan midiyan ka shi za a ce, "Malam, kwana 2 sauti baya kyau, malam, kwana 2 kaza." Yadda masu gidajen rediyo da talabijin suke shan wahala, haka malaman nan suke shan wahala. Sai dai su can suna da budget, shi kuma malami ba shi da budget. Mafi ƙarancin abin da mutum yake iya samu na taimako, aka samu wani bawan Allah mai son aljanna ya ce zan dinga turo data, shi ba kowane malami ne yake da wannan gatan ba. Yanzu idan aiki kake yi na jarida sosai, zai wahala kai wata 6 da waya kana ɗaukar hoto da ita ko kyamara ko device baka yi tunanin ya kamata ka canja ba. To amma yanzu ka tambaya za ka ga, ka gani yanzu waya biyu ake ɗauka, kuma sophisticated equipment, kowace 100,000 kaza ce ko 100,000 kaza ce. Mic sai dai kawai ka ga malami da wani sabon abu. Yanzu hatta riƙe mic ɗin nan da ake da Hausa matsala ce, da hannu matsala ce ta sa ake riƙewa. Amma a standard ɗin yanzu ya ci a ce akwai media consultant wanda za su duba su ce ga yadda ya kamata a yi, musamman yadda yake reaching in hundred thousands of mutane, wani lokacin ma millions of mutane. Li an yahdi Allahu bika rajulan khairul laka min humrin ni'am. To ya zama wajibi jama'a mu zo mu yi investing akan harkar da'awa. In kana da wani waƙafi, wallahi ka zo ka tarkato waƙafin nan ka kawo shi harkar da'awa domin ka samu aljanna a wajen Allah. Malami yana da ƙarfin zuciyar da ya fi ƙarfin ya roƙe ka ya ce ka taimaka masa a rayuwarsa ta yau da kullum. Wani ma wannan ƙarfin zuciyar yana yin naso har zuwa ga da'awar tasa, wanda da'awa wato wani foundation ne, ka iya cewa wani institution ne wanda ya fi kamfani, yana da department da yawa, amma duk gaba ɗaya a wuyan malamin suke shi shi kaɗai. To yana buƙatar financial support, yana buƙatar material support, moral support, duk wani nau'i na support da ka sani. Saboda ina kira da babban murya, zakka za ta iya taimakawa a wannan babu, waƙafi zai iya taimakawa a wannan babu, sadaka za ta iya taimakawa a wannan babin, kyauta za ta iya taimakawa a wannan babin, taimako zai iya taimakawa a wannan babin. Wa'annan duka hanyoyi ne na shiga aljanna. Sadaka hanya ce ta shiga aljanna, zakka hanya ce ta shiga aljanna, waƙafi hanya ce ta shiga aljanna, kyauta hanya ce ta shiga aljanna, taimako shine attabarru hanya ce ta shiga aljanna. A cikinsu akwai wanda sai talaka ake wa, a cikinsu kuma akwai wanda ko mutum yana da hali in kana ƙaunarsa za ka iya masa. To kan mu zama mutanen da muka fi nisa da harkar addininmu. Idan muka yi ba malam muka yi ba. Idan ma ba za ka iya yi ba, ka zo ka tuntuɓa duk bayan lokaci, ka ce a rubuta maka sunayen abubuwan da ake buƙata, ka inganta yadda za a yaɗa wannan addinin na Ubangiji, ka ga kai ko me Allah zai maka. Allah subhanahu wa ta'ala ce duk abin da kuka ɓatar a dukiyarku, to Allah shi zai mayar muku da gurbin abin da kuka ɓatar. To Allah jama'a mu zama masu zuciya. Ƙoƙarin da Allah ya ba malamanmu shi ya sa magautanmu da yawa suke faɗar wasu maganganu wanda da za su ji mu ma kuma haka muke zaton su. Ya ce ai ƙasan 'yan izalan nan su fa daga Saudiya ake turo musu da kuɗi, ai su almajiransa suna da zuciya, ai ba za su bar malamansu haka ba. Kuma wallahi haka ake barin malaman. Mu ma a nan hakan sai mu dinga cewa ai su wayannan suna da muridai.
Bautar da su suke, su ne musu komai. Su ma wataƙila in ka shiga cikin nasu dai, shi Bahaushe kusan ɗauka ɗaya yake wa addini, musamman ka same mu, mu dai Hausa Fulani. To don Allah mu gyara, mu yi ƙoƙari ya zanto kada mu zama kullum karatu muke zuwa yi, tunda ba za a ce ba ba da kuɗin Laraba ba. Ka yi ƙoƙari in ba za ka iya kawo kuɗi a sai abu kaza ko ka siyo abu kaza, ko turaren wuta ne mai ƙanshi, wata ran ka zo da shi ka saka a ji ƙanshi, don kai ma Allah ya saka a cikin lada. Kada mu zama ci ma zaune. Ina fatan wannan bawan Allah matashi, Ubangiji subhanahu wataala ya shiga cikin al'amarinsa. Wahalar da yake sha wajen ganin ya taimaka wajen ɗaukaka addinin Musulunci, Allah ya inganta masa zuciyarsa da ikhlasinsa. Ubangiji Allah ya ƙara ɗora shi akan daidai. Yadda Allah ya halicce shi ba shi da tsoro, Ubangiji Allah ya tsare shi daga sharrin dukkan masu sharri. Ubangiji Allah ya zama jagoransa, ya zama duk abin da zai faɗa abin da Allah da manzansa suke so ne. Kuma Allah ya buɗe zukatan mutane, ya ba su ikon ɗaukar duk wata gaskiya da zai faɗa. Allah ya tsare shi daga fitintunu na zamani, Allah ya tsare shi daga faɗawa cikin kuskure, kuma Allah ya tsare masa iyalansa, Allah kuma ya ji kan mahaifinsa. Wa'anda kuma suke ƙarfafarsa a da'awa, musamman 'yan social media. Wayannan bayan Allah ba abin da za a ce min sai dai a ce Allah ya sa su a aljanna. Domin duk gogayyar da ake da gumurzun da wahalar da su ake yi. Sannan uwa uba 'yan agaji. Wayannan bayan Allah, kirkin Ubangiji da kyakkyawar ɗabi'arsa ta sakamako mai kyau, in kai abu mai kyau, muna kyautata zaton in dai Allah zai ba wa malami aljanna da da'awarsa, to 'yan agaji da 'yan midiya ba za su gaza samun aljanna sakamakon support da suke ba wa malami. To wayannan bayan Allah su ma Allah ya karfafe su. Kuma abin da zai baka mamaki da sha'awa, mafiya yawancin su talakawa ne, amma za ka same su galibi suna da ƙarfin zuciya, suna da ƙarfin zuciya. Himmarsu da munnarsu da farin cikinsu shine a fito za a yi aikin. Wasu 'yan midiyan da kuɗinsu suke sa datar, wasu da wayoyinsu na ƙashin kansu. Duk lokacin da wani abu ya fito sabo wanda zai inganta da'awar, su suke gaggauta su je su siyo, wani lokacin kafin ma malamin ya sani. Bayan nan kuma baka rasa wasu masu arziki masu son alkhairi, wasu ba ma a ganin fuskokinsu. Wani lokacin wani ma zai yi wani aikin alkhairin ba ma a san shi ba, kuma ba zai ma yadda a san shi ba. To da ire-iren waɗannan, Ubangiji Allah kar ka kunyata su, Allah ka zama gatansu, Allah ka sa aljanna ita ce makomarsu. Wanda duk yake da damuwa a cikinsu, Allah ka yaye masa damuwarsa. Wanda duk yake da wani abu da ya fi ƙarfinsa, Allah ka sa ya fi ƙarfin wannan abun ko menene shi. To wannan su ne 'yan kalmomi da na faɗa ba bisa shiri ba. Na san zan iya yin kuskure a cikinsu. Idan na yi kuskure, to Ubangiji Allah ya gafarta min. Ban nufi kuskuren ba, shaiɗan ne ya zamar da bakina. In kuma na yi daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa mu a cikin ladan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. To ni wannan ma jawabi ai ya mafi tafsirin da aka yi. To kun san kowane malami da irin baiwar da Allah ya masa. Malam Abdulsalam Abubakar Baban Gwale, Allah ya saka masa alkhairi, shine Shekul Arab. In ko jana Shekul Arab, to shi muke magana. Allah ya mishi baiwa da futuhat a fanni na ilimi sosai gaskiya. Allah muke roƙo ya sa mu adanshin su, ya ƙara masa takawa da ikhlasi, ya ƙara masa tsawon rayuwa wanda zai ci gaba da amfanar da ɗalibai. Ko zuwan shi na Abuja yana tafsiri fa bai huta ba. Ina kallo a media za ga ya zo na karantar da mutane abin da ya shafi ilimomi na Arabiya da sauransu. To Allah ta'ala muke roƙo ya sanya masa a mizani, Allah kai ya tawaye ladansa.